أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yanwa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan sanar taku mai albarka, wato Gajimare TV, gidan asrarai, gidan al'umma. Wannan gidan TV ɗin mai albarka, wato a yau ma mun kawo muku wani katafaren sirri ga 'yan uwa masoya, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallama, domin wato mu amfanu da wannan sirri domin samun kusanci da kuma wato ƙarin soyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yacce ya faɗa a cikin hadisi, duk wanda ya gani a mafarki da sanin zai gani a farke, to saboda shaiɗan baya kama da ni. Sannan kuma mafarki ga annabawa haƙƙun ne, ma'ana ana yin sa kuma abin da ya faru to gaskiya ne. Haka mafarki da waliyai da makamancin haka. Da haka akwai ru'ya, ru'ya saliha, ru'ya ta ƙwarai ta mutanen kirki, to wannan ru'ya ishara ce ga abin da ake nufi ga abin da mutum ya gani a cikin mafarkinsa. Da haka wanda kuma yake son Allah subhanahu wataala ya mai tagomashi da buɗi da arziki da wato ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin mafarkinsa, yake so Allah subhanahu wataala ya nuna masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mafarkinsa, to sai ya biyo mu sannu a hankali tun daga farkon wannan bidiyon har zuwa ƙarshe domin samun rabauta da wannan kyakkyawan sirri mai albarka kuma mai kuma girman gaske. Da haka wannan sirri daman duk wanda ya yawaita salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zamanto wato yawan salati ga manzo Allah sallama daman shi yake yaye wato duhun da yake cikin zuciya. In yawan salati ga manzo Allah sallama ya zo cikin zuciya, ma'ana ya zamanto kana yawan salati, to sai haske ya ringa shiga cikin zuciya, sai ya zamanto mutum yana wato fahimtar dukkan wani abu na ilimi na darasi, saboda haske yanzu ya shiga cikin zuciyar. To daga sannan kuma sai shauƙi da soyayya suna motsuwa, suna tafiya, har sai zamanto wataran Allah subhanahu wataala ya yi mutum gamdakatar da ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka wannan sirrin kamar yacce yake, mutum zai yi sallar nafila raka'a biyu a daren Juma'a. In yi sallar nafila raka'a biyu, zai karanta duk abin da ya so. To bayan ya yi sallama sai ya istighfari 100, ya yi salatin annabi 100, ya yi hailala 100. Bayan ya kammala sai ya karanta ya Razzaƙu ya Nuru. Ya Razzaƙu ya Nuru zai karanta 313. Bayan ya karanta 313, zai karanta wannan addu'ar ƙafa 100. Allahumma inni as'aluka bi nuril anwari allazi huwa ainaka, allazi huwa ainaka la gairaka, an turiyani wajhi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama huwa indaka. Allahumma inni as'aluka bi nuril anwari alladhi huwa ainuka la gairaka, an turiyani wajhi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama huwa indaka. Allahumma inni as'aluka bi nuril anwari alladhi huwa ainuka la gairaka, an turiyani wajhi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama huwa indaka. Zai rubuta, zai karanta ne ƙafa 100, sannan kuma kafin haka zai sami yashi na kogi mai tsafta, zai rubuta wannan hatimi, sai ya zauna yana wurdin. Lokacin da kuma yake wurdin, zai shafa jikinsa da turare mai ɗan ƙamshi, sannan kuma zai kunna turare yauwa don ya ƙamsasa ɗakin nasa inda yake. In ya kammala, sai kurin ya kwanta ya abin nan. Daman sai mutum ya kammala komai zai yi wannan aikin. To alhamdulillah, da haka wannan shi ne sirrin yadda ake yin sa. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala da mu da ku, Allah ya yi mana gamdakatar da ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana soyayyarsa, ya bar mu da ahalinsa baki ɗaya a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.